Mun yi tir da wannan dokan da aka kai a National Assembly. Zai kawo koma baya ma kasan Arewa. Ba Arewa kadai ba ma, South East su ma za su samu problem da South South. South West din ma, har da su Oyo, su Osun, su Ekiti, Ondo duk za su samu problem.
Kuna ganin cewar kamar riba ce kawai ga Lagos.
Lagos. So don saboda aka mu a ganin mu haka. Su kuma suna gaya mana wai cewa wannan abin zai kawo koma baya ga Lagos. To mu muka ce, ah, inda haka ne, ba ma so Lagos ya yi baya. Ya kamata a bar yadda muke yanzu. Wannan ba adawa ba ne. Wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe Arewa gaba ɗaya. Mun yi tir da wannan dokan da aka kai a National Assembly. Zai kawo koma baya ma kasan Arewa. Ba Arewa kadai ba ma, South East su ma za su samu problem da South South. South West din ma, har da su Oyo, su Osun, su Ekiti, Ondo duk za su samu problem.
Kuna ganin cewar kamar riba ce kawai ga Lagos.
Lagos. So don saboda aka mu a ganin mu haka. Su kuma suna gaya mana wai cewa wannan abin zai kawo koma baya ga Lagos. To mu muka ce, ah, inda haka ne, ba ma so Lagos ya yi baya. Ya kamata a bar yadda muke yanzu. Wannan ba adawa ba ne. Wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe Arewa gaba ɗaya. Don saboda haka mun kira kowa da kowa da shugaban kasa Bola Tinubu ya kamata ya zanna ya duba wannan abin. Don saboda Arewa, in ka zuba board nashi, kashi 60 aka bashi a Arewa. Ya daina jin magana wayansu mutane cewa fa mutane Arewa ba sa son shi. A'a, in an yi mana abin da muke so, shikenan. Mu abin da muke so yanzu, maganan wannan tax wannan kar a yi.
Ku kuna tunani kamar ku gwamnonin Arewa haka za ku kira sanatoci da 'yan majalisar wakilai na arewacin Najeriya ku zauna tare ku nuna musu cewar wannan abu ba za ku yarda da shi ba?
Za mu zanna tare, kuma mun riga mun yi magana. Amma mu abin da muke so, me ya sa ana hanzari? Akwai petroleum bill wannan da aka kawo, ya kai kamar shekara 20 yana National Assembly kafin aka zantar da shi. To wannan abin an kawo shi cikin kwana 5, 6, sati ɗaya ana so a tabbatar cewa an sa doka wannan. Mu kuma muna ce a yi hankali, a duba, tabbatar cewa wannan abun ko mu ba ma nan, yara mu za su amfana. Fitinan da muke ciki tukuna, mu a ganin mu kuma wannan bill ɗin ya wuce, ko salary ba za mu ya mu biya ba. Ko an biya yanzu, muna gani shekara ɗaya zai zama masifa.
Wato kuna ganin kamar cewar wannan kudurin dokar za ta jawo yunwa da talauci da koma baya a Arewa?
Har da security zai kawo mana. Su kuma suna ce ba haka ba, amma mu kuma muka ce a tunda abin da mu muka ce ba maso, Lagos ya ce shi ma abin zai mai da shi baya. To inda haka ne, me ya dame su? Su yi haƙuri mana, su bari National Assembly members na Arewa, House of Rep da na House of Assembly, ba Arewa kadai ba ma, wato South East da kuma South South ko South West din ma akwai wanda ba sa so. Wannan abin bai nuna cewa muna adawa da gwamnati ba. Wannan abin ra'ayin mu ne, kuma zai mai da mu baya yadda muka gani. Kuma na kira duk mutanen House of Rep da Senator, kar su yi tafiya, su zana daram, kuma kar kowa ya sayar da mu, a yi hankali. Kar kowa ya zai ce muku wai a'a, shugaban kasa ya faɗa haka haka. A'a, ba haka ba ne. Wannan siyasa ne, mun yi shi, mun jafa mishi kuri'a, ba mu ce wani abu ba. Amma aka dawo wannan abun, wannan matsala na tax wannan, muka ce wannan abun ba zai fi mu ba, kara karɓa wani abu.
Kana ganin cewar watakila idan aka ba 'yan majalisa watakila toshiyar baki, za su iya yin abin da ba kwa tunani?
To abin da dai yake tafiya ana maganganu, amma dai ba mu da tabbas, amma ka san muna cikin Najeriya ne. Ni dai abin da nake fada, kowa ya mai da hankali ga kasanci. Akwai yaranka, akwai jikokinka, akwai yan uwanka da suna kauyenku da state naka. A mai da hankali, duk abin da in an sa hannu zai kawo koma baya ba ga Arewa, koma baya ga wani jiha, mu ba za mu so ba. Kuma amma muna so mu sake jaddada ma shugaban kasa, mutanen Arewa sun same ka, don saboda haka wannan abin da muna kukan nan, ka duba shi ga idon rahama, a tabbatar cewa duk abin da ana yi ba zai kawo mana koma baya ba.